Al'ummar ƙaramin Bichi su ƙara bawa Injiniya Abubakar Bichi goyon baya, sannan su ƙara taya shi da addu'a domin ya ci gaba da ayyukan da yake a majalisar tarayya, musamman in ka dubi abubuwan da yake na alkhairi ba dare ba rana. Duk abubuwa na alkhairi da yake a ƙaramin Bichi, gashi nan, ga tituna nan, ga makarantu nan ana ta ginawa. To shine nake fatan al'ummar ƙaramin Bichi su ƙara yi mai addu'a, domin shi Injiniya Abubakar Bichi addu'a yake buƙata domin ya ƙara samun ci gaba da bijiro da ayyuka na alkhairi a majalisar tarayya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafi da ni wannan gida shine ina jajantawa al'ummar ƙauyen Bichi, jajanta musu akan ambaliyar ruwa da aka yi a ƙaramar Bichi ranar Juma'a, wanda ya sanadiyar rasa rai har mutum biyu. Muna addu'a Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta musu. Sannan shi mai girma ɗan majalisar tarayya ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske da ya samu labarin wannan abin da ya faru, shine ya yi ƙoƙari ya ce lalle lalle a turo wanda za su zo su yi aikin gadan nan. Cikin ikon Allah kuma a yau ɗin nan Litinin an fara sa harsashin wannan gadar da za a yi a ƙaramar Bichi. Don haka mutanen ƙaramar Bichi suna ƙara gode mai ƙwarai da gaske irin yadda yake kula da mu. Duk wasu abubuwa wanda yake ya shafi ayyuka na majalisar tarayya na ƙoƙarin yi bisa gaskiya da riƙon amana, yadda ya riƙe amanar al'ummar ƙaramar Bichi. Don haka na fito in ƙara yaba mai ƙwarai da gaske, da kuma wa'anda ya kamata a ce sun fito suna ƙara yaba Injiniya Abubakar Bichi irin yadda yake ƙoƙari wajen inganta rayuwar al'ummar ƙaramar Bichi. Sannan kuma ina ƙara yaba mai ƙwarai da gaske wajen asibitocinmu da aka wadata su da magunguna da kuma kayan aiki. Yana ƙara yaba mai ƙwarai da gaske irin wannan ayyuka da yake a ƙaramar Bichi. Lalle abun a yaba wa shi Injiniya Abubakar Bichi ne.
Nam zuwa yanzu a tuni kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano ta ɗauka ana ta kiraye-kiraye ga wasu da ake gani zakakurai ne kuma za su kawo al'umma ci gaba na su tsaya takara ta shugabancin ƙaramar hukuma. Har yanzu ko daga Bichi ba mu ji motsin ku ba.
To alhamdulillahi, a ƙaramar Bichi muna da jagoran matasa Alhaji Mustapha Kundi, wanda matashi ne wanda al'ummar ƙaramar Bichi suna yaba mai irin yadda yake ƙoƙari wajen tallafawa matasa da yara, musamman ya riƙe amanar Injiniya Abubakar Bichi na ayyukan da yake a majalisar tarayya. Sannan al'ummar ƙaramar Bichi da yawun al'ummar ƙaramar Bichi da matasa suna kira da shi ya zo ya fito mana takarar chairman a ƙaramar Bichi, domin shi matashi ne wanda zai iya, kuma sannan duk inda abu wanda yake na alkhairi ƙoƙari yake ya ga ya aiwatar da shi a ƙaramar Bichi. Na haka muna kira da shi Alhaji Mustapha Kundi ya fito mana takarar ciyaman a ƙaramar Bichi, domin shi matashi ne wanda zai iya ƙoƙari wajen ganin an ƙara samun ci gaba a ƙaramar Bichi saƙo da lungu.
Na'am, ta ina kake gani, duba da ƙaramar hukumar Bichi ƙaramar hukuma ce da take da faɗi da kuma girma musamman a Kano ta Arewa, shi zai yi abubuwan da suka kama da sama da sauran da suke sha'awar wannan takara a ƙaramar hukumar?
Ai shi matashi ne, kuma sannan yana da ƙoƙari wajen ganin al'ummar ƙaramar Bichi sun samu ci gaba, kuma duk inda ya ji wani abu wanda yake zai taimaka yana ƙoƙari ya zo ya ga ya taimaka a wannan ɓangare. Musamman in ka duba za ka ga ɓangaren harkar ilimi da harkar ruwan sha da kuma harkar asibitoci da kuma harkar kasuwanci, za ka ga tsaye yake akan wannan abubuwan. Kuma sannan shi mutum ne wanda yake da jama'a sosai ƙwarai da gaske, saboda baya ƙyamatar jama'a, kuma duk wanda ya zo shi nashi ne. Don haka shi sa muke mai fata domin ya fito ya riƙe mana a ƙaramar Bichi a jam'iyyar APC.
Kamar me da me da me za ka iya cewa gashi yayi kaza yayi kaza, wanda wannan za ku yi tawassuli da shi wurin kira ga al'umma idan ma ya fito a zaɓe shi?
To ai shi Mustapha Kundi yana ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ya ga ya taimaka wa matasa a harkokinsu na rayuwa, sannan kuma yana tsaya ya ji kokensu Da abin da suka zo da shi, ƙwarai da gaske yana tsaya ya saurari abin da suka zo da shi, kuma sannan yana ƙoƙarin ganin ya ga ya za a taimaka musu, musamman ɓangaren harkar ilimi yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sannan aka tashi empowerment nan ma yana ƙoƙari ya zaƙulo waɗanda suke matasa waɗanda za su amfana da shi abubuwan da Injiniya Abubakar Bichi yake yi a ƙaramar hukumar Bichi.
To menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar ƙaramar hukumar Bichi da ma jihar Kano baki ɗaya?
Eh, saƙona na ƙarshe da ƙaramar hukumar Bichi shine ina so al'ummar ƙaramar Bichi su ƙara bawa Injiniya Abubakar Bichi goyon baya, sannan su ƙara taya shi da addu'a domin ya ci gaba da ayyukan da yake a majalisar tarayya, musamman in ka dubi abubuwan da yake yi na alkhairi ba dare ba rana. Duk abubuwa na alkhairi da yake a ƙaramar Bichi, gashi nan ga tituna nan, ga makarantu nan ana ta ginawa. To shine nake fatan al'ummar ƙaramar Bichi su ƙara yi mai addu'a, domin shi Injiniya Abubakar Bichi addu'a yake buƙata domin ya ƙara samun ci gaba da bijiro da ayyuka na alkhairi a majalisar tarayya.